Ginin hanyar Gurusu zuwa Nasarawa da ke yankin ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum a mazaɓar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Zamfara ta Yamma aiki ne da al'ummomin waɗannan yankuna, waɗanda mafi yawanci manoma ne, suka yi ta fafutukar ganin ya tabbata kimanin shekaru 30 da suka gabata. Don haka ba da kwangilar gina wannan hanya mai nisan kilomita 7.5 da tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisar dattawa mai wakiltar wannan yanki ya yi ba da jimawa ba, abu ne da al'ummomin waɗannan yankuna suka yi matuƙar farin ciki da shi.
Gaskiya muna cikin farin ciki sosai na samun ganin Allah ya kawo lokacin da aka samu wannan dama ta yin wannan aiki da mai girma tsohon gwamna ya ba da dama a zo a yi mana. Muna farin ciki sosai kuma Allah ya saka mashi da alheri.
Duk wanda ka biyo ga hanyar da nan Nasarawa zuwa hito Gurusu, in mota gare in mashin gare, sai ya wahala. Kawo ga sai mu ce ai mun ji daɗi tun yanzu an kawo ƙarshen ta.
Ba mu taɓa ma tunanin za mu samu wanga aikin ba yanzu, saboda wagga hanya ta daɗe tana ta wahalar da muwa. Tana ta wahalar da mu. To Allah ya kawo mana gwarzo kuma mai son ci gaba, mai son jama'an Nasarawa, Burkullu da kewayenta.
Don haka muna godiya gare shi, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Allah ya ja zamanin sa, Allah ya ɗaga darajar.
Baya ga magance daɗaɗɗar matsalar sufuri da al'ummomin waɗannan yankuna suka daɗe suna fama da ita, idan aka kammala wannan aiki ana sa ran zai taimaka gaya ga samun nasarar fafutukar da ake yi na shawo kan matsalar tsaro da ta addabi wannan yanki.
Tasirin wannan hanya idan za a ƙirga shi, to ina ganin ƙila alƙalumma ma sai sun samu bushewa saboda abin da za a rubutu a yawansa.
Duk inda muka fito ba inda muke jin tsoro da ɗarɗar irin wannan hanyar tamu, saboda wannan ramin da muke ciki akwai lokutan da sai mun je an shiga da mota kafin a taso, ko da za ku taso sai dai ku ga an yi attack ɗinku da bindigogi.
Yanzu dai fata da addu'ar al'ummomin waɗannan yankuna shine wannan aiki da aka shata zai laƙume kuɗi fiye da naira miliyan 1,400,000 ya kuma ƙunshi ginin makama kan wasu gadoji da magudanan ruwa da kwalbatoci, a kammala shi kafin daminar bana ta kankama gadan-gadan.
Wannan wani muhimmin ɓangare ne na wannan aikin hanya. Wata babbar gada ce wadda ruwa suka zaizaye shekaru da dama da suka gabata, yanzu kuma an ba da ita ƙarƙashin wannan aiki, wadda kuma ta haɗa al'ummomi fiye da 10 da ke wannan rukubi.
Duk da cewar ba a samu zantawa da wakilin ɗan kwangilar da ke gudanar da wannan aiki ba don sanin matakin da aikin yake a kai da kuma inda aka dosa, wata majiya ƙwaƙƙwara gab da tsohon gwamnan jihar Zamfaran kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfaran ta Yamma Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar ta ba da tabbacin cewar za a kammala wannan aiki kafin ƙarshen watan Yunin wannan shekara. Jamilu Ibrahim Gusau.